Alhamdulillah.
ووجب تبرؤه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ووجب تبرؤه.
Haka na an wakafta tabarru'in wanda yake mahjuri, mara lafiya kai. Mara lafiya ne sai ba da kyauta ko sadaka. To sai a wakafta ta a ce ajiye tukuna a gani.
Na'am.
Ko ya a gani in ya cika a gani a nawa take.
إلا لمال
Sai dai in dukiya amintacciya ce, bace ce dukiya amintacciya?
وهو العقار.
Shine gida ko gona. In gida ko gona ya bayar, to wannan in dai bai haura sulusi ba, sai kawai a ce karɓi kayan ka tafiya ka. In kuma ya haura sulusi, sai a ba da gwargwadon abin da yake na sulusin a baka, shi kenan a ce ka tafi. Abin da za a kenan idan ya yi maka kyautar irin wannan. Amma in kamar kuɗi ne, to wakafta za a yi. To gashi ne mai za a yi?
فإن مات.
To idan shi da aka wanda aka wakafta ɗin nan, sai kuma mutumin mara lafiyan ya mutu.
ومن الثلث.
To sai a duba a ga sulusi ya ɗauke shi yanzu a yanzu. In sulusi ya ɗauka, shikenan bayan ya mutu, shikenan sai a ce jika da shi.
وإلا.
In sulusi bai ɗauka ba, wai illa idan ko ba mutuwa yi, warkewa yi. Shi mutum bai mutu ba sai ya warke.
مضى.
A to duk abin da ya bayar kuma ko haura ko nawa ne dukiya da shikenan ta riga ya shuɗe, ya yi kyauta ta yi.
وعلى الزوجة لزوجها.
Haka na an yi wakafta, mutum ya yi wa matarsa wakafi idan ta in ta mai Shi mijin nata ɗa ne ce ko mijin bawa ne yake aurenta, in ta yi kyauta da abin da gashi nan.
ولو عبدا. في تبرع زاد على ثلثها.
In ta yi kyauta da abin da ya haura sulusun dukiyarta, to mijinta ya samu ce na hana.
Na'am.
Kuma ko bawa ne ya hannu kuma ya yi.
Allah saka.
وإن بكفالة.
Kai wai ba ta bari ko lamunci ta yi, idan ta zo ta lamunci abin da ya fi ƙarfin sulusun dukiyarta, to ya samu ce na hana.
Na'am.
وفي إقرابها قولان.
To ta iya ba da rance, shi ma yanzu in ya hana, wani ta ba da rance, shi ma ya iya hana ta. Duk wanda rancen ka ba ai za a da shi. Ko kuma zai hana ba, shi na kaula ne.
Allah saka.
وهو جائز.
Shi abin da mata ta yi wanda aka ce za a yi raddin nan, idan fa miji bai yi bai ce ya yi raddi ba, to halal ne.
حتى يرد.
Har sai an yi raddi sannan za a ce in bai raddi ba shikenan abin ya sha.
فملا.
Yaushe?
إن لم يعلم.
Hatta ta ayyama. Don haka idan mace ta yi kyauta da abin da ya rasu da sun dukiyarta tana gidanka, baka sani ba sai bayan ta rabu da kai tana gidan wani, sai ka ji labari, to baka da magana.
Na'am.
Baka zo zaka ce ka tafi gidan mijin ka ce ai za a soke wani abin da ba matanka bace yanzu.
Na'am.
أو مات أحدهما.
Aka ce da ya ce a matar ai yanzu an ce ta ayyama in ta zama ai mijin ne ya mutu kenan.
Gaskiya.
To don kuma sai a ce ko kuma ita ta mutu ba, in ta riga ta mutu kuma sannan sai ji labarin ta yi kyauta da abin da ya haura su ba magana.
كإتق العبد.
Kamar bawa ne yake da bawa, kana ji ko? Sai ji yake da bawansa, sai bawan nan na sai yanta nasa bawan. Ai sai jira da yake ce na soke yancin bawan bawa na. To bai sani ba sai bayan ya yanta wannan bawan nasa, to wancan yancin bawan bawa ya shige.
Na'am.
Ba shi da magana yanzu.
Allah saka.
ووفاء الدين.
Ko kuma mutum ne yanzu masu bin sa bashi za su iya idan ya yi kyauta su ce mun soke, in dai bashin ya fi ƙarfin abin da ke hannunka, suna da ikon su soke abin da ka yi. To ba su ji labari, ba su sani ba sai bayan ka yi kyautar, ba su ji labarin ka yi wannan kyautar ba sai bayan ya gama biyan ku bashin. To wannan ko kun ji labari ba za ku soke ba, tunda ai da mun damar ku kuna bin sa bashi, to ya biya ku. To za ka ku soke kyauta.
وله رد الجميع إن تبرأ بزائد.
To ita mace an ce idan ta yi kyauta da abin da ya haura sulusi ba an ce kai radi ba, to in ba wai in ka ga dama ba wai sulusin za ka yi abin da ya haura sulusin za ka yi, ka samu ka ce duka ba ɗaya ba ka yi radin, tunda ta yi ya haura sulusi.
Na'am.
وليس لها بعد الثلث
Tabarru'un. To ai an ci kaga abin da aka ce dai mata tana da ikon ta kyauta da abin da ya haura da yake daidai sulusin dukiyar ta iya yi ko in tana gidanka miji ba zai hana ta ba. To sai ta yi kyauta da sulusi, to kan kuma kashe gari ta ce yanzu ma zan kuma yi da sulusi. Kashe gari ta kuma ce zan kuma, ai wannan sai ta mana dabara. Isa idan ta yi ba za a sake dawo sai an daɗe kamar an samu shi gashi nan Sai da an samu an daɗe kamar shekara ɗaya.
Illa an yaquda.
Wasu malaman suka ce ko da shida ma aka samu shi kenan. To in haka ne sannan za a yadda.
Babun.
Wannan babi kenan, malam.
Allah saka.
As-sulhu.
Kaga silhi A bisa abin da ba shi ake ƙara ba, bai un sunansa ciniki.
ala ghayr al-mudda'a.
Mutum ne zo yana binka wani abu daban, ina binka adami, ko yana binka urilla, ko yana binka hayawani, kana ji ko? Sai aka zo aka ce za a yi silhi amma za a ba da kuɗi. To wannan abin ya zama ciniki, sunansa silhi ne amma ciniki ne. To shi ciniki kuwa duk akwai abin da ake sai da wani da wani, akwai abin da ba a sai da wani da wani. Yanzu idan kana da al'amunka abinci, ko kana da haiwani, ko kana da gorilla, ai ka iya sai da su da dinari ko? Amma idan akwai da'ami na salami ba karɓa ba sai da shi. To ba za ta yi yanzu kana bin mutum a da'amin salami ku sili ka bashi dinari ba, yanzu ba ka yi ba, saboda ka sai da da'ami kabla kabli kenan, ka sai da da'amin salami kabla kabli, wannan ba a yi. Dole sai dai idan abin da ake sayarwa a can to shi za a yi salamiya a nan, sulhi shi za a yi sulhi a karɓa. Amma abin da ba a yi a babin ciniki, to a babin sulhi ma ba za a yi ba.
Allah saka.
Aw ijaratun.
Ko kuma silhi a wani wajen ba bai'i ba ne, ijara ce. Mutum ne kake bin sa wata ƙorin lagata, sai ka ce to wani ka gurin nan ka bani kata, sai ce da Allah misili in baka ka zauna a gidana wata kaza. To wannan sunansa ijara. To idan shi ma a babin ijara, ka san ba a ijara kan abin da yake majhuli sai mu'ayyani. Idan abin da ake yi mu'ayyani ne gashi ijara ta. Idan ku abun azimma ake bashi ake bin sa, to ba za a ce a ijara a karɓi wannan ba, bai halatta ba, saboda ba a ijara akan abin da yake na zimma sai mu'ayyani. Abin da muke ki kan ina kanka kawai bashi ake binka, to nan ba za a ce in shi ne ba za a ce a ba da hayin gida ba a maimakon sa, sai abin gashi an gan shi.
Wa ala ba'dihi.
To idan kuma yau silhin a ba'alin abin da ake bi ne ba, ina baka 1000, na ce misali kawai kamar 700.
Hibatun.
Ina baka kyautar 300 na baka, ba wani abin kyauta, na baka 300 na kyauta, shi kenan kawai.
Wajaza an dainin bima yuba'u bihi.
Shi ƙarin wancan ne ai, shi ne bayaninsa ne. Ya halatta abin da ake sai da bashi da shi ake a nan wannan. Duk abin da ba a sai da wanda ba a yi a nan.
Wa an zahabin bi warqin.
Ya halatta kuma, amma da ƙarin gaba za mu zo da shi a wani abu daban. Ina baka dinare misali kamar na azurfa.
Wa aksihi.
Ko ana maka azurfa kamar dinare, amma Ko kuma To kaji sai an haɗa wannan guda biyu, sai ai abin ya sauka kuma a baya yanzu, dan ka san sarrafi muwahari ba a yin sa, ba a canjin muwahari, sai dai yanzu gashi ajali ya sauka kuma za ka bani yanzu nan, to ya halatta kana bin dinari baka dirhami, ko kana bin dirhami baka dinari, wannan ya halatta.
in halla. wa ujila. Kami'ati dinarin wa dirhamin.
An bi ataihima. Mutum da yake maka dinari 100 da dirham 100, sai ka ce zo misali baka dinari 100 da dirham 1. Ai cewa iya na fi maka dirham 99 ne, 999 ne. Ai shi iya ne abin da shi ya fi, cewa iya yafi maka haka sai saboda haka sulhi yayi.
Allah saka.
Wa ala al-ibtida'i min yaminin.
Ko kuma ya halatta a yi sulhi a bisa fansar rantsuwa. Mutum ne zai ce wani ina bin ka, kace ani baka gida. Aka ce to kai mai bi ka shaida. Aka je wajen alkali, alkali sai ka ce ni ba da shaida. Sai aka ce to kai rantse. Sai ce to ni gaskiya da rantse to ni gara a sulhi. To shi kenan sai a sulhi, ya halatta. Ai rantsuwa ta kama ko ka ce a sulhi ya halatta.
Aw as-sukut.
Allah saka.
Ko kuma ya halatta ina ban ka kuɗi kai shiru, kace zo mu sulhi, baka ce komai ba kawai ba, ina ban ka kai shiru, kace zo mu sulhi, yayi.
Aw al-inkar.
Ko kuma ina baka ce ani baka bina, amma tun da ka faɗa mai sulhi shi ma yayi.
In jaza ala da'wa kullin.
Wa ala zahirul hukumi.
Wa ala zahiril hukmi.
Sharadi fa a yanzu za a yi sulhi sai ya halatta a bisa da abin kai da ni, da kuma za halatta a zahirin hukumi tsakanin mudda'i da muddan alai da kuma zahirin hukumi, sai ya haɗu guda biyu. Wanda ya haɗa kan wannan sharɗa a cikin abu guda biyar guda ɗaya ne ya dace ala da Awal hukum, ala zahir, a bisa da'awar mudda'i da da'awar kulli da kuma zahirin hukumi. Shine mutum ne yake binka dinari 100, sai ka zo ka ce to wani ina so da Allah mai sili ka bani dirham 80 yanzu a gaggauta a bani, ka ce ka yadda, shikenan. A wajen da'awa ya halatta, a hukunci kuma ya halatta, tunda ba can ba jinkiri, ya halatta. Yanzu wannan da'awarka ta yi daidai kuma hukunci ba ya yadda, a shari'a ta yadda da wannan.
Na'am.
To wannan shine wanda ya cika shari'a kenan. Ina bin ka 100 ba bashi yanzu a gaggauta a bani 80 yanzu nan, to ya halatta. To akwai kuma wanda shi ya halatta, ka gane ko, a bisa da'awar kulli, amma bai halatta ba a bisa zahirin hukumi. Shi ko mutum ne yau, ka gane ko, yake bin ka, kana bin sa, yana bin ka dinari 100, sai ka ce da Allah mai sili a yi min jinkiri, ka gane ko, mai sulhi a yi min jinkiri, ina bin ka, ka ce ba a bin ka, Amma sai shi kenan kace ai sulhi, to kuma da aka sai kace amma ai jinkiri sai a bayan wata ɗaya za a biya, kace ka yadda. To wannan sulhin a wajen da'awarka da da'awata, dan mutum yana banka dinari 100, ka ce ai mun jinkiri sai bayan wata ɗaya, ai ba wani abu a shari'a ta yadda da wannan. Kaga tsakanin mudda da maza da ciniki ya halatta, amma a wajen muddan, a wajen zahiru, a wajen hukunci bai yi ba. Aka ce saboda me? Aka ce wannan akwai salafin nabi min fa'atin. Aka ce a'a, ya aka yi zama salafin bi min fa'atin? Aka ce to shi mai ƙara ya ce yana ƙara ka takadiri za a yi. Yanzu na ce ina ƙara ka, ba sai a ce ka shaida ba? To sai na ce ban da shaida. Ba sai a ce me? Sai a ce kai ka rantse. Sai aka ce ka rantse, sai ka ce kai ba za ka rantse ba. Ba ce aka damun da rantsuwar ba? Sai to sai a sake damun da rantsuwar. To aka damun da rantsuwar nan ba, ko in rantse ko shari'a ta faɗi. To dai kuma maimakon shari'a ta faɗi sai na ce to ai sulhi. To sulhi nan da aka ce ai jinkiri, ba rance kenan na babu, tunda yanzu da abin da yanzu da ake magana aka ce ai maimakon abin da za a yi shi yanzu ne, sai na ce za a bai sai bayan wata ɗaya. Ba na ba da jinkiri kenan ba, an yi jinkiri. To kuma yanzu da ban rantse din ba fa, ban samu amfani ba. Salafin bai mun fa'atin kenan. Rancen ya ja min amfani domin gashi saboda jinkirin da ne kuma ga amfani na samu saboda ban rantse ba.
Allah ya saka.
Kaga wannan, kaga a wajen hukunci bai halatta ba kenan. Ko kuma a'a, ala da Awal kulli wa zahirul hukum duk bai halatta ba guda biyu. Shi kuma mutum ne yake binka al'ami na bai'i, al'ami ne na bai'i da darahimu. Sai ya ce to ni dai na san al'amun amma ba san darahimun ba. Ko kuma ya ce na san darahimun amma ba san al'amun ba. Yace to amma dina da al'amun nan, ya ce kwano 100 ne. Yace to shikenan, kai mun jinkiri bayan wata ɗaya zan ba kwano 120. Ko kuma dinarin da rahimun nan da kake biya, ya ce to kai mun jinkiri zan baka dinaru bayan wata ɗaya. To wannan bai halatta ba a bisa da'awar kulli, bai halatta ba ala zahirin hukumi, duk gaba ɗaya bai halatta ba. Aka ce me yasa bai halatta ba? Aka ce to shi wanda ya ce yana bin al'ami ɗin nan na ciniki, aka ce ina bin ya yake da suna kwano 10, kwano 100 za a ba 120. Ai salafun ne bai min fatin. Ai wannan salafun ne bi ziyaratan kai rance ne akwai ƙari ko? Ai yanzu kaga ya ba an za a ƙara masa wani abu. Ai shari'a ba ta yarda da wannan ba. Shi kuma in dinarin ne aka ce za ba dare, ai shi kuma salafi ne gwahari. Ai a wajen kowanne shari'a ba ta yarda da wannan ba. Ba ta yarda a ba da kuɗi, a ba da kwano 100, ana bin kwano 100, a ba da kwano 120 ba. Ba ta yarda ana bin dinaru a ba da rahimu ba, ba na kadan ba. Da haka wannan ala da Awal kulli bai halatta ba, abin zahirin hukum bai halatta ba.
Allah ya saka.
Ka ji na uku? Ko kuma na huɗu, yanzu bai halatta ba a bisa mudda'i, amma ya halatta a wajen muddan alaihi.
Oh.
Aka ce to wanne ne shi kuma wanda ya halatta a wajen mudda'i bai halatta ba? Aka ce mutum ne yake bin ka dinari guda 10, kace za a bashi dirham 100 amma da jinkiri. Aka ce to wannan ai a wajen mai mudda'i bai halatta ba, ai ya zama sarrafin wahari a wajensa ko? Dinari 10 ne za a bashi, ai wannan bai halatta ba, amma shi a wajen muddan alaihi ya halatta. Aka ce a shi ya aka yi halatta a wurinsa? Aka ce shi a wurinsa in an je sai ce ni rantsuwa ce ta kama ni, ka gane ko? Sai maimakon rantse shi ne sai na samu wannan jinkirin. Ai shi yanzu ba zai, ai bai rantse ba. Tunda bai rantse ba, ai gashi yanzu kaga yawan rantsuwa abin da ta ja masa kenan. Yace saboda haka shi abin da ya samu rantsuwa ce ijin yau kansa bai yi ba. Shi yasa saboda haka shi a wajen sa ya halatta. Tunda shi ba canji yake kallowa ba, a'a rantsuwa ce ta kama shi akan bai yi ta ba. To shine wannan ya halatta a wajen muddan alai, bai halatta a wajen mudda'i ba. To ko kuma na biyar, wanda bai halatta a wajen muddan alai ba amma ya halatta a wajen mudda'i. Shi kuma mutum ne yake bin al'ami na karli. In ji mai kara, ina bin ka al'ami na kalli, sai ka ce a'a, kana bi na al'ami na salami. Sai aka ce to zai aka ce to yanzu ni mai siri in baka dinaru. To idan a da'awa ta ne ni ina bin ka kuɗi na kalli ka ban dinaru, ya halatta. Idan a da'awa ka ne ina bin ka al'ami na salami, bai halatta ba. Domin ba sai da al'ami na salami kabla tun ba karɓa ba kabla kabli. Shi sa a da'awan muddan alai bai halatta ba, tunda shi ya ce al'ami ne na salami, shi muddan alai. Shi kuma da ya ce al'ami ne na karli na rance. Shi a wajensa idan an sai an za ka yi sai da al'ami na kalli tun ba karɓa ba, amma ba za ka sai da al'ami na rance baka shi na salami na sautu tun ba karɓa ba, bai halatta sai da shi ba. Saboda haka in aka gaggauta kuɗin, aka kawo kuɗin yanzu ba kawo ba, bai halatta ba a wajen muddan alai, amma a wajen muddan iya halatta. Saboda haka duk gaba ɗaya hudun ba su halatta ba, wancan na farko ne kaɗai ya halatta.
Allah ya saka. Wala yahillu lizalimi.
To kuma yau sulhi bai halatta ba ga zalimi. Mutum ne zo ya san mutum babban mutum ne, zai ce wani ina ban ka kuɗi, Isa ni baka biya, amma tunda kayan kirari zo mi sulhi. Suka sulhi ya karɓa, sai ya ce wai ai aka ce kai wani ai ka san baka mun, sai ce ai shi ya ce ai sulhi, saboda haka ai shi ya halatta min abu, saboda haka to wani abin da ka faɗa zalunci ne, sai ka biya shi a lahira.
Na'am. ولو أقر بعده فله نقله.
Falahu naqaluhu. Da mutum ne yanzu ya zo shi yana bin ka bashi, sai ka ce zo mi sulhi, aka sulhi, bayan an gama sai yake ga abokan, sai ce ai ni fa na fa san da ba fa na bin sa, yayi kirari aka ji aka samu shaida, ka gane ko? To shi aka ce to ya samu ɗin nan ya ce ma to ya warware wannan sulhi shi, tunda ya ji labarin ashe dama baka ka ce ba abun baya bin ka.
أو شهد بينة لم يعلمها.
Ko mutum ne ya yi sulhi da wani yana bin sa bashi, suka yi sulhi ya biya shi, bayan ya biya shi sai ga wani mutum kun haɗu da shi a hanya ka dawo daga kotu, sai ya tambaye ku wanda ke na kake ne, shi ai shari'a muka yi da wani kaji mun yi sulhi akan da yake bi na kaza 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 ba saboda ban da shaida. Ce a ka manta da ni da wane da wane mu ne shaidunka? To tunda ai shaidun bai san da su ba, sai zo ya warware sulhin.
أو أشهد
Ai tunda bai san da shaidun ba ko yanzu aka gama, sai zo ya warware, sai a warware wannan sulhin.
أو أشهد وأعلن
Annahu yaqumu biha. Ko kuma da aka zo kotun wajen alƙali aka ce ana bin sa, ya ce to alƙali ina da shaida, amma gaskiya suna kurmi, ban san sanda za su dawo ba, saboda haka na yadda ai sulhi, amma duk ran da suka dawo wallahi sai na tada wannan sulhi. To ya halatta ai sulhi, ran da suka dawo sai a tada sulhi.
أو وجد وثيقته بعده.
Ko kuma mutum ne aka ce yanzu aka yi sulhi akan ana bin sa saboda ya rasa receipt ko a shi receipt ake rubuta yanzu ko, sai aka samu receipt din kuma bayan an gama ya samu, sai zo da alƙali sai a warware sulhi.
فله نقله.
Duk sai ya warware wannan sulhin da aka yi.
كمن لم يعلن.
Kamar wanda can ba bai bayyana ba a kotun nan, amma ya faɗa a wajen kotu, ya ce to ni fa ka ga abin nan fa nan in fa na samu shaidu sai zan yi sulhin nan ne ba, amma ba zan warware, amma bai faɗa alƙali ba, a wajen alƙali ya faɗa ba komai, ya samu sai ya warware.
أو يقر سرا فقط.
Ko kuma shi wanda ake bin bashin in kun kaɗai da shi zai ce kana bi ina san kana bi, in sun zo jama'a shi a ina kake bi na? To bayan an gama sulhin kuma sai isa aka samu hujja kwakwara, sai je warware sulhin.
على الأحسن.
Fihi ma.
فيهما.
Da wannan da wancan lam yulin da kuma wannan kira sanadin su da fihi ma din.
لا إن علم ببينته.
Walan yin shaid ba inda dama ya san da shaidun bai ki shaidarwa da su, shi ya san yana da shaida, bai faɗa ba, bai zo da shaidun ba, sai da aka sili sai kuma ya zo da shaidun, ba za a warware sili ba.
أو يدعى يا أسك.
Ko aka ce ina takardar ka ta ake da aka rubuta ta alƙawarin kuɗin, sai ce ta bani.
فقيل له.
Sai aka ce da shi haƙƙin ka tabbatacce ne fa.
حقك ثابت. فات به.
Ka zo da wannan takardar, in ka zo a baka haƙƙin ka, sai bai zo da shi ba, sai aka yi sulhi.
فسالها. ثم وجده.
Sannan sai kuma sai ga takarda ya zo da ita, ba za a yi warware ba malam.
وعن إرث زوجة.
Haka na an yi sulhi a gadon mata.
من أرل.
Na mutum ne ita ce mijinta ya mutu ya ba gorilla, ya ba azurfa, ya ba dinare, ya ba dinare, aka shiri bi zahabin, a ba da dinare mira tarikati.
وورق. وذهب.
Ka gane ko? Mutum ne ya mutu ya ban matarsa da 'ya'yansa wanda za su hana ta cin tumuni, wanda za su hana cikin rubi ga tumuni za ta gada. To a cikin dukiyar tasa ya bar dinare 80, ya ba orula, ya bar darahimu. Sai aka ce to yanzu ita wannan matar ai silhi, aka ce za a yi silhi, za a bata dinare 10 da dirham 1. Aka ce dinare 10 tumunin dinare 80 ba shi ne tumuni ba?
Na'am.
Dirham 1 kuma shi ne kuɗin dirhamin can da urullan nan, su ne aka haɗu. Daman aka ce to ai a babin ciniki ba mu hana ciniki da sarrafi a cikin dinare ɗaya ba, a cikin aksar min dinare ne muka hana ko? To tunda yanzu dirham 10 za a bata da guda ɗaya, dirham 11, dinare 11 za a bata, ɗayan a maimakon dirham da urulla, ɗayan kuma a maimakon wannan 10 ushirin, ya halatta. Sai ai wannan, sai a bata wannan, shine haƙƙinta.
قدر موروثها منه.
Shine a gwargwadon abin da za ta gada a cikin gadon.
فأقل.
A bata gwargwadon ta akalla daga dinare 10 nan da aka ce a bata 8 ko a bata 12 ma a cikin 80 nan, duk ya halatta in an yadda.
أو أكثر. قلت الدراهم.
In dai darahin ba za a yi canjin da ya haura a ƙasar min dinarin ba. Kar a idan mun ba ma yi sarari a ƙasar min dinarin dan kai ya haka, in haka ne ba za bai halatta ba.
لا من غيرها.
A ba daga watan duk ba za a yi sili a bata wannan ba a yi ba.
مطلقا.
Saki ba kai ne da dinare ne ko da rahimu duk ba za a yi ba.
إلا بأرل.
Sai dai idan daga wani turka a shi urulla ce, amma sharaɗin da Da shi mijin da magajin sun san duk abin da aka bari na turkar.
إن عرفا جميعها. وخبر.
Kuma ga turka an zo da ita.
وقر المدين.
Shi kuma ya ba wanda ake mashi ya kira shi ana bina bashi ya yadda.
وخبر.
Kuma yana nan a halarce, sannan sharaɗi kenan za a yi haka.
Saka.
وعن دراهم وعدل ترك بذهب.
Ya halatta a sulhi da rahimu da aka bai da urilla a ba da dinari guda ɗaya, amma a shi ne kare haura dinari ɗaya, don saboda ciniki ne da canji, shi kuma baya cikin aksara min dinari.
كبيع وصرف.
Shi ka ji abin da ya ga maka, kamar ciniki da sarafi ne, cikin baya halatta cikin aksara min dinari. Ai ga muka ga maka a farkon babun nan na sani ko? To da haka idan dai abin da aka bari dirhami ne da urilla, ba za a ba da dinari ɗaya ba sama da haka ba, ya halatta.
وإن كان فيه ما فيها دين.
To yanzu idan a cikin turka akwai bashi, to kamar sai da bashi ne, sai da bashi ko sai da sharadi huɗu.
فكبيع.
Sai wanda ake bin bashin yana nan, sai yayi kirari ce eh na yadda ana bi na, sai kuma wanda shari'a ba ta bi ta kansa, kuma kai zama da abi ne na salami, yana nan ya yi kirari ana bin sa, kuma wanda shari'a ba ta bi ta kansa kai zama ubanta ne. Yanzu ubanta akwai wanda ya sai masa magana, kaga wanda shari'a ba to kai zama wanda shari'a ba ta bi ta kansa ne. Sannan kuma ya zama kai zama da amina da salami da shi, saboda shi ba sai da shi kablan kabli.
وعن العبد بما قال.
To kuma ana yin silhi da abin da yake in aka yi maka rauni na gangan, ai silhi da abin da yake yayi karanci daga diya haɗau. Kaga Misali yanzu kaga idan an kashe mutum da gangan ba shi da kuɗi, amma idan ka kashe mutum da kure ai akwai diya, ba dinari 1000 aka ce ba?
وكثر.
To ya halatta ka ce abin da ake baiwa dinari nan na kure ai ƙasa da shi, a ce a ba da 700.
وكثر.
Ko a ba da 1500.
لا غرر.
Amma kar ai silhi za a ba ai za a baya kuɗin rauni a ce a ba da gare ina misali.
كردن من شاة.
Kamar an yi wani rauni a ce za a ba da ratan na akuya tana tsaye kuma ba a yanka ta ba, dan ka a yanka din kuma an fito da naman mutum ya ce a wannan naman bai da kyau, a sai ta yiwu.
Allah saka.
ولزيدين منعه منه.
Kai yana halatta ma mutum na bin bashi ya fi ƙarfin abin da ke hannunka, idan kai sili ce na hana kuma ya hannu.
وإن رد مقوما بعيب.
Ruji'a bi qimati.
رجع بقيمته.
Idan yanzu yau mutum ne aka yi silhi sai aka mukawami aka baka, bayan ka je gida ka duba sai ka ga aibi, sai ka dawo da shi, sai ya masa kima, ba za a ce silin ya bace ba, sai a ce ya kima biya kuɗin wannan abu.
أو استحق.
Kamar riga ce.
أو استحق.
Ko kuma mutum ne kuka siri da shi sai ka riga ya baka, bayan ka je gida da ka buɗe sai ka ganta da aibi, ko kuma wani kanka ya ce wannan riga ina ka samo ta, ya ce ai wannan ba ne, ce ai wanki na bashi.
رجع بقيمته.
Sai a koma kima za a yi mata, kima ta za a biya.
Allah ya saka.
كنكاح.
Kamar aure ma haka, mutum ne zai aure mace, da ya aure ta sai ba ta riga, da ya ba ta riga shikenan ta tafi da ita gida, sai wani ganta ya ce ke wannan aikin zaune, ta ce ai wannan ba ni mijina, ya ce ai tela ne dinki ne bashi, ta ga mata haka. To kima za a biya, ba za a ce an ba su auren ba, sai a biya kima riga za a biya, shine sadaki.
وخلع.
Ko kuma a'a mace ce ta ka huli ta baka, bayan ta baka huli na wani abu, sai wani ganka da abu ya ce wannan ba, ya ce ai sace mun aka ainawa ne ya karɓe, to kima abin za a je a biya ta, shi za ta biya, ba wacce za an fasa wai sakin ba, a'a saki dai yana nan amma za ta biya kima abin.
Allah saka.
وإن قتل جماعة.
To yau idan jama'a ne suka haɗu suka kashe wani
أو قطعوا.
ko suka yanke wani mutum gaba,
جاز صلح كل.
To ya halatta shi mutum ya zo, kowanne daga cikin su ya zo ku zauna ce duk ku zo mai sulhi, kai kawo kaza, kai ka duk ai sulhi akan abin da aka yi masa, don kowa sai ya biya kuɗin raunin.
والعفو عنه.
Kuma ya samu ma ya ce duk na kuje na yafe muku, ya samu ya ce kai duk ku zo sai na rama idan yake hannu ne, ya ce kowa sai na yanke masa hannunsa, kuma ya samu ya raba gida uku, ya ce kai da kai da kai da kai ku biya ni, kai da kai da kai na yafe muku, kai da kai da kai sai na rama.
Allah saka.
Ya halatta, a ya halatta yayi.
Allah saka.
وإن سالها مقدوء.
To yau idan wanda aka yi masa yanke masa hannu, kana ji ko, sai ya silhi akan raunin da aka yi masa,
ثم نزي.
Da aka bayan ya karɓi kuɗi ba, jini ya rinka zuba, yana ta zuba har sai ya mutu.
فمات.
Kuma sai ya mutu.
فللولي رده.
To waliyinsa wanda ya karɓi kuɗin can na raunin kuɗin ka cire yanke hannun nan, ya samu ya zo ya mai da kuɗin shi, to yanzu mure muke nema yanzu kisashi, dama abin da gangan aka yi, sai ci to yanzu fa abin nan mu kisashi zami, mu aka shiga zami, amma ba sai gashi nan.
لا له.
Aka ce da ya ce lalil kaɗi, in ya ce lalil huɗu nan tun da kaɗi ya koma, aka ce ai ba faɗa kaɗi a baya ba, wanda lalabi ne ya koma masa, sai an faɗa lamiri sannan yake koma. Da ya ce lalil kaɗi, ba kaɗi ne yake da wannan zai raddin ba, a'a ba shi bai da magana, shi wanda dai mai waliyi ne yake da magana. To in suka yi magana to ya samu su ce to sun fasa wannan silin, ya za su yi?
والقتل.
To fa in sun ce za su kashe wancan mutum sai bika samu ne.
Bika samu.
Sai an kawo yan wasu na tsere tsuwa 50, kowa ya ce billahi la ilaha illa wannan raunin ne ya kashe shi, sannan sai a kashe wannan nan.
Ka ahazim diyata fil
Kai, kamar yau ma mutum ne ya yi wani rauni, an yanke masa hannu da ƙure. Hannu aka yanke hannu, ba an ce rabin diya ba? Sai aka biya rabin diya. Jini na zuba, yana zuba, sai har ya ƙare, sai mutumin ya mutu. To sai yan wasu suka ce ai wannan raunin ne ya kashe shi, shi ba sai rantsa 50. In suka rantsa rantsuwa, to su diya za a ba su. Ai su ba da ma ce su ba za a ce za a kashe mutum ba, tunda ba na amdu bane, na dauni.
Na'am. Allah saka.